Ashman duk yadda yake sa ido a kan Samir, bai taɓa sanin rashin jinsa har ya yi irin wannan nisa ba. A hankali yake ja da baya har ya koma ɗakinsa. Shiru ya yi yana juya wannan matsalar da take ƙoƙarin tunkaro shi. Washegari hankalin Amminsu ya yi matuƙar tashi da yadda ta ga idanun ɗanta sun kumbura kamar wanda ya yi kuka. Ammi ta dame shi da tambaya, amma amsa ɗaya yake bata, shi ne babu komai. Haka ta gaji ta sa masa idanu har ya gama shiryawa. Daman yau babu gaisuwar wanda ya amsa a cikinsu. Yana fita su ma suka ci gaba da shirin tafiya makaranta. Abinda Ammi da Ashman ba su sani ba, Samir ya kwashi ƙannen nasa su Afra da Sadiya da Bilki ya cilla da su gun fati. Domin tun da ya ga Ashman bai yi masa faɗa ba, ya fara murnar Ashman ya daina yi masa faɗa, ya koma zuba masa idanu. Yau a motarsa Prado ya fita zuwa gidan Honorable. Cikin bin doka da kiyaye abin da bai shafe shi ba, ya isa ga ɗakin da zai iya sada shi da Honorable cikin sauri ba tare da dogon jira ba. Daman tuni ya kunna rikodin ɗinsa saboda babu wata yarda a tsakaninsu. Kamar yadda ya zata, shi ɗin ne da masu kula da dukkan motsinsa. Cikin girmamawa ya gaida Honorable, sai dai kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci gwarzo ne, babu sakin fuska a tare da shi. Maganar da Honorable yake yi ya sa Ashman sakin malalacin murmushi. Ashman, kana matuƙar ƙoƙari a jaridarku, hakan shi ya sa na kira ka don in ƙara jinjina maka. Duk da wannan shi ne zamana da kai da sauran 'yan jaridarku na huɗu, amma sai na kula kamar dai har yanzu baka saki jiki da ni ba. Kada ka mance. Wani fitinannen ƙamshi ne ya ziyarci hancinsu mai matuƙar kashe jiki. A take wata irin kasala ta ziyarci Ashman ta yadda har ya kasa ɗago idanu ya ga mai wannan ƙamshin. Jin Honorable Labaran ya yi shiru ya sa ya ɗago kai ya ga dalilin yin shirin. Ido huɗu suka yi wanda kowa ya kasa ɗauke idanunsa. Ƙirjinsu yana wani irin bugu a karo na farko a rayuwarsa da ya ga yarinya ƙarama da ta tafi da dukkanin ilahirin tunaninsa. Cikin sauri ya kawar da kansa yana duban waya. A hankali muryar Honorable Labaran ta ratsa shi. Ashman, wannan 'yata ce, sunanta Ibtihal, sai dai bebiya ce, ba ta ji, ba ta iya magana. Tuni wani irin jiri da tashin hankali suka ninku a zuciyar Ashman, tun da yake bai taɓa jin tausayin Honorable Labaran ba kamar yau. Kafin ya ce wani abu, har Honorable Labaran ya sake jifarsa da wata magana, ko dai kana son ta ne, ai 'yar gida. Kaga shi kenan, na yi suruki a kurkusa. Ashman ya shaƙi iska tare da sake haɗa rai ya ce, ai babu yadda za a yi, ina ji ka mayar da ni kurma? Ina nufin 'yarka kurma ce, kaga ai ba zan auri kurma ba. Ƙurawa yarinyar ido ya yi bayan ajiye kalaman da ya yi su don ɓata ran Honorable Labaran. Gani ya yi ta durƙusa a gabansa tana nuna alamun gaisuwa. Tabbas hawaye ya gani kwance a idanunta. Me yasa ta kuka? Ya yi saurin tambayar zuciyarsa. Cikin nutsuwa ya amsa mata, sannan ya kai dubansa ga Honorable Labaran ya ce, Allah ya bata lafiya, ina sauraron ka don sauri nake yi. Honorable Labaran ya saki baki yana kallonsa. Lallai sai an yi da gaske, don Ashman ne mutum na farko da ya ga Ibtihal bai nuna sha'awarsa a kanta ba. A hankali ta kama hanyar fita. A karo na biyu suka sake haɗa idanu. Wannan karon murmushi ya ɗan sakar mata ba tare da Honorable ya fahimta ba. Haka Honorable Labaran ya ƙaraci kame-kamensa ba tare da ya iya yin maganar da yake son yi ma Ashman ba. Wannan karon komai ya yi masa zafi, don haka ne ya yanke hukuncin wucewa wurin da zai ɗan samu nutsuwa a wurin shaƙatawar. Ashman ne zaune a bakin ruwa, fuskar nan babu fara'a. Ƙarar kiɗan da ke tashi a cikin wurin ya fi komai ɓata masa rai. Da ya rufe idanunsa, Ibtihal ce yake gani cikin yanayin sanyi da alamun kuka. Hannunsa ya sa a cikin sumar kansa yana yamutsawa. A hankali yake tambayar kansa, menene haɗinsa da 'yar mutumin da duniya ma ta tsane shi? Mai zai sa ya damu da yarinyar da ba ta magana? A hankali ya furzar da wani irin huci mai zafi. Daren jiya ya faɗo masa a rai. Shin me yasa Samir fita daban a cikin zuri'arsu?
Me yasa Ammi ta amince da riƙon mara kunyar yarinyar nan? Babu abin da bai yi wa Samir ba, amma ya ƙi canzawa. Tsaki ya ja da Ibtihal ta sake dawo masa. Anya ba santa yake ba? Cikin sauri ya ƙaryata kansa. Ƙarar kiɗan nan ne na ci gaba da damunsa, don haka ya miƙe don barin tafkin swimming pool ɗin ya shiga mota. Don kafin ya kai gate ɗin fita, ya ji ƙarar ta sake yawa a ɓangaren hall ɗin. Ashman ya yi ta mita akan shi ya sa baya ƙaunar zuwa irin wannan wurin, ba don komai ba sai don yadda suka ɗauki casu abokan rayuwarsu. Tsaki ya sake ja yana tsinewa wanda ya jagoranci wannan fati, domin shi ne silar da ya sa ya kasa samun natsuwar da ya zo samu. Ga shi yana da tabbacin ƙannensa masu shegen surutu suna gida su kaɗai, sun isa su ƙara masa damuwa. A hankali yake kallon jerin motocin da idanunsa suka daina kallo. Idan wani ya gan shi zai rantse gunki ne aka dasa a gun. Ya fi amincewa da idanunsa gizo suke masa ba gaskiya ba ne. Motocin da ke jere a gun masu kyau da ɗaukar ido, iri ɗaya da nasa Prado, sai dai bambancin kaloli, waɗanda suke ɗauke da Ashraf. A hankali ya ce, "No, no, no, babu abin da family ɗin Ashraf za su zo yi a gun party. Don ba tarbiyyar gidan ba ne." Bai gama mamaki ba ya ga Bilki ta fito da Ummiti tana wa ƙawarta magana. Gaba ɗaya jikinsa ya ƙarashe mutuwa. A hankali yake furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Sadiya ya gani ita ma ta fito, kai babu ɗankwali, ta ci riga da wando masu bayyana halitta. Ashman ya yi mutuwar zaune yana ƙara mamakin irin abubuwan nan da suke ta faruwa. A hankali ya kashe motar ya fito tare da harɗe hannayensa ya ga ta inda wasan zai ƙare. Can cikin zuciyarsa kuwa kamar ana watsa masa tafasasshen ruwan zafi, nan da nan ciwon kai ya rufe shi. Bilki ya sake kafewa da ido, hannunta ɗaya tana riƙe da ice cream tana lasa, ɗayan hannun kuma tana amsa waya, hankalinta kwance. Cikin ikon Allah idanunsa suka sake hasko masa Samir, shi ma ya fito yana ƙoƙarin amsa waya. Sadiya ta yi saurin tunkararsa, kamar da alama roƙonsa take yi, shi kuma yana ta masifa, ya fusge tare da umartarsu su koma ciki. Cikin abin da bai wuce minti ɗaya ba wurin ya ɗauki shiru, alama ce da take nuna an kashe kiɗan. Hakan shi ya ba Ashman ƙwarin gwiwar tunkarar wurin. Tsaye yake daga windo yana kallon Samir, shi ne mai bayani. Kamar yadda kuka sani ne, yau Sadiya take murnar zagayowar ranar haihuwarta, sannan kuma take cikin farin cikin za a sa mata rana da mijin da mu kanmu ba mu san shi ba. Gaba ɗaya wurin ya kaure da ihu. Hayaniyarsu ta ƙara sa masa ciwon kai. Ya yi saurin riƙe kan da ke barazanar fashewa. Ido huɗu ya yi da Samir, ya yi mutuwar tsaye. Gaba ɗaya suka kai wa wajen da hankalin Samir yake kallo. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi kafin su samu mafita har Ashman ya ɓace musu. Masu salati suna yi, masu shafar ƙeya na yi. Samir da idanunsa suka canza launi ya kalli sauran 'yan uwansa ya yi magana cikin rawar murya. Na kasance mara sa'a tunda har na ce saɓa ma wanda yake matsayin mahaifina zan yi. Na tabbata idan ban tuna ba nan gaba Amina zan sa kuka. Wasu irin hawaye masu zafi suke wanke masa fuska. Cikin dushewar murya ya ce, "Ku koma gida kawai, ni ba zan iya komawa gidanmu ba. Na tabbata idan na koma Yaya Ashman kashe ni zai yi. Amina za ta tsane ni, za ta iya tsine min. Kullum zancen Ammi baya wuce mu bi yayanmu, yau ga shi da kuɗinta muke haɗa fati." Sallama ya yi a ƙofar falon ya ƙarasa shigowa. Kur'ani ne a hannunta tana karatu. Shigowar mafi soyuwar ɗanta ya sa ta dakata tare da ƙura masa idanu. Durƙusawa ya yi a gabanta kamar yadda ya saba, sai dai yau ya kasa gaida ta kuma bai tashi ba. Ammi ta kalle shi sosai ta ce, "Babana, tashi ka zauna ka faɗa min damuwarka." Cikin sarƙewar murya da shi kansa bai san yana da ita ba ya ce, "Ammi, ki gafarce ni. Daga yau na bar riƙon su Samir. Ki gafarce ni Ammi, ba zan iya ba. Idan na ci gaba da riƙe su, wata ran za ki zo ki ga gawata." Ya kasa sauke maganar yadda ya kamata. Hankalin Hajiya Saratu ya yi matuƙar tashi. Ta miƙe tsaye. "Ashman, dama akwai lalacewar da ƙannenka za su yi, ka ji ka gaji da renonsu.
Ashe zan ga wannan ranar? A gabana kake kallon ƙwayar idanuna ka ce min wai ka gaji da tarbiyyar 'yan uwanka? Shikenan, na gode, ka tashi ka je. Ni ka bar min su, insha Allahu zan ci gaba da ba su tarbiyya kamar yadda na haɗa ku na ba ku tarbiyya, na ware ka na baka horo na musamman saboda ina son ka zama uba kuma jigo ga sauran ƙannenka. Hankalin Ashman ya sake ninkuwa a tashi, zai iya yin rantsuwa bai taɓa shiga tashin hankali irin na yau ba. Yau ina amfaninsa da har zai iya ɓata wa mahaifiyarsa? Sam bai zaci irin wannan hukuncin daga mahaifiyarsa ba. Cikin nutsuwa ya soma magana, "Ki gafarce ni Ammi, ki yafe min. Ƙannena sun san ba ni ne na haife su ba. Suna ɗauka ta a mugun azzalumi. Ƙarshen ƙiyayyar da suka nuna min yau shine Samir ya ɗauki su Bilki ya kai su gun fati. Ammi, kuna da mutunci, sannan kuna da aƙida mai zafi. Yau a ce 'ya'yanki ne ɗauke da riga da wando a gun rawa suna cuɗanya da maza." Ya ƙarashe maganar cikin wani irin rauni haɗe da rikicewar murya. Idanunsa sun kaɗa sun yi jazir. "Ammi, ƙanwata gidan wani za ta je. Wani ɗan mutunci ne zai ce zai auri ƙannena in har sun kasance masu gurɓatacciyar tarbiyya? Ammi, na yi rauni ne saboda ina jin kunyar gazawata. Samir ya kasa ɗaukar girmar da yake da shi, da kansa yake jawo ƙannensa gun fati." Ya ƙarashe maganar a can ƙasan maƙoshinsa. Hajiya Saratu da hankalinta ya yi mugun tashi ta zira wa Ashman ido, tana mamakin abin da take saurare. Tun da Hajiya Saratu take ba ta taɓa jin abin da ya hargitsa ta game da 'ya'yanta ba, domin Ashman bai taɓa zuwa gabanta ya kawo mata ƙarar ƙannensa ba. Lallai rashin hankalin Samir ya wuce tunaninta. Shigowarsu gaba ɗaya ya sa Ashman miƙe daga durƙushen da yake yana ƙare musu kallo. Cike da tsana Ammi ta sauke kallonta a kan Samir, cikin ɓacin rai take magana. "Yanzu Samir, ƙannenka za ka lalata da kanka? Ina hankalin da tunaninka suke?" Cikin rawar murya yake magana, "Ammi, ni fa ba ni na kwashe su ba, kawai su suka biyo ni." Wani irin tafasa zuciyar Ashman take yi, ashe har Samir ya yi kaurin wuyar da zai dinga mayar wa amminsa magana. Sannan har lalacewar tarbiyyar gidansu ya kai Samir ya yi laifi, bakinsa ya kasa mutuwa. Wani irin mari Ashman ya ɗauke shi da shi, kafin Samir ya dawo hayyacinsa ya sake ɗauke shi da mari. Tun Samir yana zaton wasa ne har ya fara jin saukar belt a jikinsa. Ammi tana tsaye ta faɗa da tunani mai zurfi, tana tuhumar kanta da gazawa wajen baiwa 'ya'yan Ashraf tarbiyya. Bayan kafin ya rasu, ita da Ashman kaɗai ya ba amanar 'ya'yansa, a cewarsa ya yarda da ita, kuma ya san ita jarumar uwa ce. Wannan ne karo na farko da hukuncin Ashman ya kai ga duka. A duk irin hukuncin da yake ɗauka a kansu, bai taɓa kai hannu jikinsu ba. Shigowar Honorable Lawal ya yi daidai da wani irin duka da Ashman ya kai wa Samir, wanda a nan take ya zube ƙasa baya ko da numfashi. Wannan shi ke nuna alamun sumewa ya yi. Wani irin ƙara Bilki ta saki, tana son zuwa gun Samir da ke kwance. Hancinsa na zub da jini, tana tsoron Ashman, don haka ne ta takure ita da sauran 'yan uwanta suna kuka. Cikin sauri Honorable Lawal ya ƙaraso yana taɓa Samir. Ɗagowa ya yi da niyyar yin magana, sai dai bai ga fuskar hakan ba. Har sai da Ashman ya bar falon sannan ya fara ƙoƙarin taimakon Samir. Ya kalli Hajiya Saratu ya ce, "Kin tsaya kina kallon wannan mugun zai kassara miki yaro, ga irin zuciyarsa ta banza." Ammi ta watsa masa wani irin kallo ta ce, "Ya zama dole Samir ya dawo hayyacinsa, idan ba haka ba sai dai ya je ya nemi wata uwar ba ni Saratu ba." Kafin Honorable ya samu damar yin magana har ta bar falon. Samir yana farfadowa, Honorable Lawal ya taimaka masa ya kai shi ɗakinsa tare da kiran likitansa ya duba shi ya ba shi magani. Yadda Ashman ya ga rana haka ya ga dare. Washe gari wuni guda cir gidan na Alhaji Ashraf a da, na Honorable Lawal a yanzu ya koma tamkar gidan kurame, wanda hakan ba ƙaramar damuwa ya ƙara wa Ashman ba. Ashe dama duk yadda yake gudun hayaniyar yaran ni'ima ce? Ashman ya tambayi kansa a daidai lokacin da yake ƙoƙarin kai abinci bakinsa. Hakanan ya ji abincin yana masa ɗaci, ya yi saurin turewa yana sake jan tsaki. Me yasa yarinyar nan take ɓarayin zuciyata?
Wani ɓangare na zuciyarsa ta aiko masa da wannan tambayar, wacce sam bai shirya bayar da amsar ba. Ƙarasa shiryawa ya yi don yau ɗin nan zai wuce Sudan, zai je ga ƙanin mahaifinsa Alhaji Sa'idu domin samun wasu ƙarin bayani a gunsa. Yana son sanin ko da kaɗan ne daga cikin tarihin rayuwarsa gaba ɗaya. Sai yanzu yake baƙin ciki da dana sanin ƙin amincewa iyayensa su dinga sanar da shi abin da bai sani ba. Ko da yake ko ya amince, ya san halin Abbansa, bai taɓa zama yana zagin maƙiyinsa ba, bare a kai ga Honorable Lawal da yake zaton da farko ɗan uwansa ne. Shigowa falon ya yi tare da zama, kallon falon ya sake yi ko zai ci sa'ar hango ɗaya daga cikin ƙannensa. Tsawon minti 20 ya kwashe a nan zaune, ko alamun takun sawunsu bai ji ba. Ashman ya sake shiga damuwa, musamman yadda ya saba ganin su kullum, sai yau yake jin kansa wani iri. Ya sake rintsa ido, yana jin tausayin ƙannensa a ransa, amma da ya tuna a irin wurin da ya gansu, sai ya ji ɓacin ransa ya ninku. Sai zura hannu yake yana shafar sumarsa, yana son ya je gun amminsa ya yi mata sallama. Sai dai Honorable Lawal ya ƙi fita. Shiru ya yi yana neman mafita, daga bisani kawai ya yanke shawarar kiranta. Bugu biyu a na ukun ta ɗauka, cike da biyayya ya gaida ta tare da shaida mata zai wuce Sudan. Kashe wayar ta yi tare da shigowa falon. Tana son haɗa idanu da Ashman, amma ya ƙi amincewa hakan. Ta so a ce ziyarar da ɗanta zai kai wa ɗan uwan mahaifinsa ziyara ce ta wacce yake cikin natsuwarsa, da ta fi kowa jin daɗi, sai dai kash. Ta san ziyarar huce baƙin cikin abin da ƙannensa suke yi masa zai yi. Addu'a ta yi masa sosai tare da nasiha mai kashe jiki. Jikinsa ya yi sanyi wanda ya sa shi kasa tafiya, har sai da ta ba shi umarnin ya tashi. Ashman yana sa ƙafa ya bar ƙasar. Burin Honorable Lawal ya cika na farko. A babban falon ya tattara dangin duka, daga ciki har da Alhaji Nuhu, ya ce musu yana son gaba ɗaya yaran gidan waɗanda ba gidansu ba ne su tattara su koma ƙarƙashin kulawar Alhaji Nuhu, a bar Bilki da Samir da Sadiya, sauran su koma babban gida. Wannan abu ya yi matuƙar tasar hankulan mutanen ɗakin. Ba wanda ya fi hargitsa su ma sai maganar da ya yi na aurar da Afra ga abokinsa da ya ganta ya ce yana so. Samir da zuciyarsa ta gama kaiwa ƙarshe ya miƙe da niyyar yin halin. Ammi ta harare shi, dole ya koma ya zauna yana haɗiyar wani irin miyau mai ɗaci. Su Afra suna kula da su Bilki, direba ya kwashe su sai babban gida. Bilki ta yi kuka kamar ranta zai fita, wanda har kwanciya ta yi zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Kwana 2 tsakani Afra ta gudu ta shiga duniya, an neme ta sama ko ƙasa an rasa. Wannan abu ba ƙaramin tayar da hankalin mahaifiyarsa Afra ya yi ba, shi kenan 'ya'yanta a shiga duniya za su ƙare. Alhaji Nuhu sarkin haƙuri da rashin son hayaniya, bai ce komai ba, sai ma ƙara dagewa da addu'a ga 'ya'yansa da ya yi. Gidansu Ashman ya koma abin tausayi, gaba ɗaya gidan babu daɗi saboda shirunsu. Ita kanta Sadiya ta je gidan mahaifiyarta Hajiya Jamila, ta je ba ta labarin duk halin da ake ciki a gidan, tun da dama ita ce munafukarta. Ashman ya dawo gida Najeriya cike da mamakin labarin da ya samu a gun Alhaji Sa'idu, duk da ba komai ya buɗe masa ba saboda shi kansa ba komai ya sani ba. Ya ce masa Ammi ce kaɗai take da bayanai sosai akan Honorable Lawal, sai kuma Alhaji Nuhu.
Littafin Namijin Zaki kashi na